أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله، ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko muka zo wannan gari na Gela domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da sauran malaman sunna da suka gabata. Ubangiji Allah ya ji kansu da rahama ya gafarta musu. Muna addu'a Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surkanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai maza da mata wadda suka koma gare ka, Allah ka yafe musu, Allah ka gafarta musu. Mu da muke raye, Ubangiji Allah ka ƙara rayuwarmu albarka, da mu da ‘ya'yanmu da matanmu da malamanmu da shugabanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai. Allah Ubangiji ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka amantar da mu daga kowane irin bala'i, daga kowane irin sharri. Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Muna ƙara godiya gare ka ya Allah da ka ba mu iko muka zo wannan gari domin yin wa'azi. Tun da yamma ake gabatar da wa'azi, gashi har yanzu muna nan muna yi. Muna ƙara godiya gare ka ya Allah. Kuma gashi Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu muna wannan wa'azi a ƙofar wannan fada mai albarka, fada ta ainihin wato ƙofar sarki hakimin Gela, wanda ga mu gashi yanzu yana nan ana gabatar da wannan wa'azi a gabansa. Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka.
Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya tsare maka gidanka da iyalanka. Jama'a, sai mai wa Allah godiya cikin ni'imomi da Allah yake mana, wanda idan muka duba sarakuna masu daraja ta ɗaya da masu daraja ta biyu da masu ta uku da kuma hakimai da dagatai da jaurakai da sauransu, wanda yake da wato ba mu kai ga samun haka ba, amma yanzu gashi Allah ya ba mu tun daga kan mai alfarma sarkin musulmi har zuwa wanda yake a ɓangaren sarauta fi kowa ƙaramin matsayi, to dukkansu in ka bincika akwai 'yan izala a cikinsu. Saboda me? Kira na gaskiya ya zo daga Allah, kira na gaskiya ya bayyana a gare su ta ƙarƙashin wannan ƙungiya. Allah Maɗaukakin sarki ka ƙara mana taimako. Lokuta na baya ba mu samu haka ba, amma saboda me? Jahiltar abu, ana cewa al'insanu aduwwu ma jahila. A waccan lokuta na baya an jahilci ƙungiyar, ba a san aikinta haka yake ba. To yau kuma aikin ƙungiyar nan, hatta Kiristoci suna cin moriyar wannan wa'azi da ake yi, saboda halaye masu kyau da ɗabi'u masu kyau da ake gabatarwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana taimako, ya ƙara mana cin nasara. Jama'a, kun ga wannan wa'azi, wanda ya kafa wannan ƙungiya Allah ya karɓi rayuwarsa. Kuma sau da yawa idan ba aiki ne na Allah ba, duk wani jarumi da ya jagoranci al'amari mai kyau, rayuwarsa ta ƙare, sai kaga abin yana ta komawa baya. Amma da Allah ya taimake mu da khalifa na ƙwarai a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, to sai ya zamanto ƙungiyar gaba dai gaba dai cin nasara. Allah muna roƙonka wannan jagora namu, Allah ka ƙara wa rayuwarsa albarka, Allah ka tsare mana shi, Allah ka zama ga isa gare shi ta kowane irin hanya a hanya, gaba da baya, ta ko'ina, duk wani abin da ka iya tasowa mara kyau Allah ka tsare. Allah ka ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa. ‘Yan uwa musulmi, kowa ya ji wannan wa'azi da ake gabatarwa. Mun zo ana gabatar da wannan wa'azi da yarurruka daban-daban don mu ƙara nuna wa mutanen duniya ƙungiyar Izala ƙungiya ce ta addini, ba ƙungiyar ƙabilanci ba. Shi yasa muke ƙara kiran kowane yare da yake cikin wannan ƙungiya, ma'ana duk wanda yake da wani yare nasa wanda yake ƙabilarsa ce, to kar ya wasa da ita, ya yi ƙoƙari ya farfaɗo da wannan yaren da ya inganta, ya ƙara isar da saƙon Allah zuwa ga waɗanda ba su fahimci kiran ba. Domin kowane irin mutum yana da buƙata ya ji an kira shi da yaren da ya sani. Hakan zai ƙara sanya abin ya shiga zuciyarsa, domin Allah ya ce, wa ma arsalna min nabiyyin illa
وما أرسلنا من نبي إلا بلسان قومه ليبين لهم.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki cewa ma arsalna min rasuli, ba nabiyin ba ne, mun kuskure da ni da Alaramma. Wa ma arsalna min rasulin, Allah ya ce ba mu aika ba daga cikin manzo daga cikin manzanni wanda Allah Maɗaukakin sarki yake aikawa, illa bilisani qaumihi, face ana aika shi ne da yare da harshe na mutanensa. Dan me yasa? Li yubayyana lahum, dan ya musu bayani su gane. Jama'a, abin da yake sa mutane su gane abu cikin sauƙi, bayani mai kyau wanda za a gabatar da zai kama hankali, sai kaga ya kama. Yanzu ku duba shugaban malamai ta ƙasa, duk yadda ka kai da rashin ganewarka, insha Allah in kana sauraron sa yau da kullum za ka gane ina aka sa gaba a wannan ƙungiya, me ake nufi da ita. Saboda bayanai, duk wanda ya sasa wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya da kansa, saboda gamsuwa da wa'azi irin na Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, sai na ce masa Sharhabilu. Saboda haka Allah ya bashi wato basira da fahimta da ganewa da iya bayani da jan hankalin jama'a cikin abin da yake akwai.
Saboda haka shi yasa muke fatan kowanne ya zamanto ya ƙoƙari ya wasa yarensa, ma'ana ya rayar da shi, ya yi ƙoƙari ya tuna wasu al'amura wanda zai riƙa yin wa'azi da shi zuwa ga ainihin wato ƙabilarsa, yarensa. Don waɗansu na nesa da mutane, amma yanzu Allah ya tattaro mana duniya sai haɗa ta gure guda. Yanzu karatun nan da muke haka, wanda Allah ya sa ya buɗe ya gani a Amerika, yanzu haka ana ganin mu, a China ana ganin mu, a Saudi ana ganin mu, a ko'ina a duniya za a ga mu. Allah ya tattaro ya miƙa mana. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da wani hadisi yana cewa inna Allah zawali al-arda fara'aytu mashariqaha wa magharibaha fa inna mulka ummati fa inna ummati sayablugu mulkuha. Wato lallai Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya nuna mun, ya tattaro mun gabar da yamma gaba ɗaya, ya dunkule ya miƙa mun su. Na gan su, na ga abin da kuma suke ciki. Sannan sai ya ce da sannu wato mulkin al'umma ta zai kai ga irin waɗannan gurare. Maye mulkin shine karantar da mutane addinin Allah, a nuna wa mutane su fahimta su gane. Yanzu ku duba ‘yan uwa musulmi yadda wannan ƙungiya take wa'azi. Idan ka ji kamar misalin tsarin da aka gabatar na tafsirin azumi na Ramadan, idan ka ji malaman da aka tura da guraren da aka tura su, kai ka san akwai aiki. Kuma a hakan ma ba a gama bayyana waɗansu guraren da za su je ba. Ku duba ‘yan uwa musulmi yadda muke zagawa mu ma da muke ƙanana, mu hau duwatsu mu je mu gabatar da wa'azi. Waɗansu raƙuma za su hau su bi sahara su je su yi wa'azi. Waɗansu kwale-kwale za su shiga su hau ruwa su je su yi wa'azi. Wannan kun ga wannan shine abin da aka gada a musulunci don a isar da saƙon Allah, don abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tattaro masa ya gani, saƙon ya isa gare su. To saboda haka yanzu babu guran da za a ce musulunci bai je ba a duniya. In dai mutanen nan suna da mu'amala da harkar rayuwa ta duniya, to musulunci ya je gare su. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wannan zai ƙara nuna mana Allah ya tattara mana duniya ɗin, ya nuna ta gata a gare mu, muna ganin ta ga baki ɗaya. Yanzu na mubasharatan za ka iya ganin abin da yake gudanuwa a Saudi, za ka iya ganin abin da ke gudanuwa a China, za ka iya ganin abin da yake gudanuwa a Rasha, za ka iya ganin abin da yake gudanuwa a Amerika da sauran gurare. Alhamdulillahi, Allah muna maka ƙarin godiya da ka azurta mu da ainihin wato tashar TV tamu ta kanmu, Al-Irshad TV. Wanda yake wani malami yana ba da bayani yana cewa a irin sababbin tashoshi na ainihin wato wanda ake yaɗa al'amura na addini, ya ce shi a iya ganinsa bai ga tashar TV da take mamaya cikin hanzari kamar Al-Irshad TV ba. Domin ita tasha ce wanda take ba abin da take yaɗa wa mutane sai wa'azi, sai karantarwa, sai tarbiyya, sai duk wani abin da za a ja hankalin mutane su kusanci Ubangiji, shine abin da wannan tasha take yi. Kuma wannan tasha ba ta samu ba sai da wannan ƙungiya Allah Maɗaukakin sarki bunƙasa ta. ‘Yan uwa musulmi, wanda ya kwana biyu a cikin wannan ƙungiya ya sani, da idan aka zo za a faɗi wa'azi, za a aika mutane da kuɗin mota da kuɗin sanarwa zuwa gidan rediyo Kaduna. In an kai kuɗin sai a ce ba za a karɓa ba, ba za a sanar ba. Aka yi wannan zamanin ya wuce. Yau gashi Allah ya baiwa matasan ilimin da za a iya sa komai a irin su Facebook ɗin nan da sauran al'amura. Ana cikin haka abin sai ya wuce na aka zo aka buɗe wannan tasha ta Al-Irshad. Muna roƙonka ya Allah, ka ƙara bunƙasa wannan tasha, ka yawaita mana irin su da gidan rediyo da sauran duk abin da za a buɗe na ci gaban zamani. Allah ka taimaki malam da sauran masu taimaka masa don ƙara bunƙasa addinin musulunci. Allah ka ba mu nasara. Saboda haka, yan uwa musulmi, abin da nake so in jawo hankalinmu a kai shine abu guda biyu ne da nake so ne magana a kai, kuma daga cikin rukunan musulunci. Na farko shine tauhidi. Wato, ‘yan uwa musulmi, idan aka ce addini babu tauhidi, kamar jiki ne babu rai. Idan jiki ya zamanto babu rai a jikinsa, me amfaninsa ga mai jikin? Kaga babu amfani, don ba zai iya komai ba. Ku duba abin da zai ƙara baka tsoro, sai an zo wanke gawa. Kana ganin mutum murjejen ƙato da ƙarfi da komai. Da ya ruga da gudu ya faɗi wannan ya bi wancan da gudu ya kama a bishi ya tsira. Amma sai ka ga yau gashi an zo ana murgina shi akan gadon wankan gawa, ba abin da zai iya sai abin da aka yi masa. Don me? An zara ransa. To haka addini da za a yi babu tauhidi daidai yake da gawar da babu rai a jikinta. Duk wayan mutum da dabararsa da iya adansa da iya maganarsa da ainihin sanuwarsa da komai, in babu tauhidi yadda ka san mushi haka yake. Allah ka tsare mu ka kare mu. Saboda haka wajibi ne mu lazamci tauhidi, ‘yan uwa musulmi. Ƙungiyar Izala ba komai ne ya sa ta baƙin jini a wajen wasu mutane ba, illa iyaka tsayewa akan tauhidi. Kuma tauhidin nan shi ya kawo matsaloli da aka samu tsakanin manzanni da al'ummominsu. Tauhidin nan, musamman tauhidin uluhiyya. Ba wanda za a bautata da gaskiya sai Allah, sai mutane suka ce, kai, a ja'ala al-alihata ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab. Ce kai, yanzu a zo a tattaro a ce duk wani abin bauta a bar su gaba ɗaya watsar sai Allah guda ɗaya? Lallai yin haka wannan al'amari ne abin mamaki ƙwarai da gaske. Saboda haka akwai masu Allahn dutse, akwai masu Allahn ice, akwai masu Allahn laka, akwai masu Allahn cikui, akwai masu Allahn nakiya, akwai masu Allahn akat. Duka aikin banza ake. Me Allahn dutse? Dutse ne za a je a gyara a mai da shi wani mutum mutumi. To, abin da yake zamantowa na wauta, shi Allah babu wanda ya taɓa ganinsa, ballantana ce ga kamar Allah. To kaga wanda duk ya gyara wani dutse a siffar mutum ya ce Allah ne, to ya aikin banza, shi me ya kama, dan bai ga misalinsa ba. Idan mutum ya ɗauki wani abu ya mai da shi kamar tsuntsu ko dabba ko wani ƙwaro, da niyyar cewa wannan shine Allahnsa, to ya yi aikin banza, domin Allah ba a haka yake ba. Ballantana a kamanta da wani abu. Laisa kamislihi shay.
ليس كمثله شيء.
Na'am.
وهو السميع البصير.
To, Allah yana bayyana mana cewa laisa kamislihi shay'un. Allah babu wani abin da ya kama da shi, ballantana a kamanta shi da shi, wa huwa samiul basir. Shi Allah mai ji ne, mai gani ne. Abin da muke yi a nan garin Gyala, Allah yana sane da shi, yana gani. Abin da wasu ke a China, abin da wasu ke a sama ta bakwai, abin da yake gudana a ƙasa ta bakwai, abin da yake gudana a ko'ina a duniya cikin ruwa da ko'ina, Allah yana ji kuma yana gani. Saboda haka sai zamanto suka ɗauki dutse suna ganin za su gyara da sifar wani mutum sai su mai da shi Allah. Waɗansu kuma ice za a je a sara, a ɗauki gatari a je a yi gunduwar ice, a saro gungume, a zo a yi ta wahala ana ta gyarawa, a mai da shi kamar hoton mutum ko hoton wata dabba ko tsuntsu, sai a ce shi ne Allah. A kama bauta ta iska ana ta wahala. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka wani kuma ƙasa zai je ya tattaro, ya kwaɓa ta, ya haɗa ta da duk abin da zai haɗa ta, yauƙi ta ƙarfi ta zamanto in an gina ta sai ta ƙanƙame gaba ɗaya ta zama kamar dutse. Sai ya ɗauki wannan ƙasar, wannan lakar, ya je ya ɗauki abin da yake so zai iya siffantawa ya gina ce shine Allahnsa. Wani kuma ana samu sai ya zamanto gari ne, soyayyen gari a haɗa da zuma Sai a zo a gyara, a yi wato hoton wani abu da shi na mutum ko dabba ko tsuntsu a matsayin shi ne Allah, ana ɗauke da shi. Ranar da yunwa ta sako mutum a gaba sai kama cin Allah. Allah ba zai iya cewa a kar ka cinye ni ba, sai ya ga an cinye. Allah tsare mai kare. To haka akan samu da nau'o'in abubuwan da ake riƙa da bauta. To saboda haka kun ga duk wannan sun yi aikin banza, ba su da dalili, ba su da hujja. Allah shine guda ɗaya. Allah ya ce qul huwallahu ahad.
قل هو الله أحد.
Na'am.
الله الصمد.
Na'am.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Na'am, to kun ga abin da Allah ya bayyana mana cewa qul huwallahu, ka ce Allah nan shine Allah guda ɗaya, ahadun guda ɗaya. Saboda haka ko kuna tare da alloli ana iya samu yanzu Allah ya tsare ya kare da a ce zaman kafirci ake a wannan gari. To da sai ku samu sarki da gunkinsa, ‘yan fadar kowa da gunkinsa, ƙabila gari kaza da gunkinsu, wato kowane gari za ka samu da irin nasu gunkin. Amma da yake musulunci muke gaba ɗaya, da sarki da talakawansa Allahnmu guda ɗaya ne. Da sarki da talakawansa littafinmu guda ɗaya ne, shine Alƙur'ani. Da sarki da talakawansa manzanmu guda ɗaya ne, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa, la nabiyya ba'dahu. Saboda haka duk mun yarda da haka, idan ka zo ka ce ma sarki Allah ɗaya ne, baka rena shi ba, ka yi masa abin da ya kamata a yi masa. To amma inda bautar wani Allah ne, in ka zo ka kira wani Allah a gabansa ba Allah da shi sarki yake zo ba, to ka jawa kanka damuwa. Da mai aikin banza ne, Allah tsare mai kare mu. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu musulunci ya haɗa mu ya dunƙule mu a abubuwa guda, wato shine kaɗai ta Allah. Ba ƙabilanci, ba wani bambanci, ba komai. Mu haɗu mu kaɗai ta Allah, mu je mu ta fama da yaranmu iri daban-daban, in magana ta zo mu yi da yaranmu, in aiki ya zo mu kaɗai ta Allah. Wannan shine tsari. Don haka Allah ya ce, ai yayi mu hakan ne don mu san juna, amma wanda ya fi daraja daga cikin mu a taqakum. Ya ayyuhan nasu inna
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا.
Na'am.
إن أكرمكم عند الله أتقيكم.
Na'am.
إن الله عليم خبير.
To, kun ga abin da Allah ya bayyana mana cewa ya ayyuhan nasu, ya ko mutane, mutane gaba ɗaya aka kira, da koma wani irin yare da kowace irin ƙabila, ja da fari da baƙi, in ma da wani kore ko bulu daga cikin mutane, to duka gabaki ɗaya Allah ya kira mu, da maza da mata da na birni da na ƙauye da mutane da aljanu gaba ɗaya ma cikin wannan kira. Allah ya ce inna khalaqnakum, lalle mun halicce ku, min zakarin daga annabi Adam alaihi salam wa unsa da kuma ainihin wato Nana Hawwa. Allah ya halicce mu daga wannan su biyu ne kadai halittar ɗan adam a duniya. Annabi Adam aka fara halitta, daga baya aka samar masa da matarsa a wato ita ce Hawwa'u, sannan kuma daga nan aka samar da zuriyar duniya baki ɗaya. Allah ya ce waja'alnakum shu'uban, muka sanya ku yanki yanki daban. Yau idan mutum ya taso daga Makka ya ce zai zo Najeriya, duk yanda ya sauka wani yanki ya sauka a wajen, ba Najeriya gaba ɗaya ba ce. Saboda haka idan misali aka zo aka sauka a ce helikwatar saukar jirgi guda ɗaya ce Abuja ce, to daga Abuja za ka samu wani ya yi kudu, wani ya yi arewa, wani ya yi gabar, ya yi yamma. Daga can sai a ce to mun yi gabar mun zo Adamawa. Idan muka zo Adamawa wannan sai mu sake bajewa, wani ya kudu, wani ya arewa, wani ya gabar, wani ya yamma, wani a bashi a tsakiya. Nan ma daga nan idan muka zo helikwatar local government ɗin daga nan kowa sai ya kama gurin da zai tafi ya tafi ƙauyensu. In mun zo ƙauyenmu mun sauka, kowa sai kama hanyar anguwarsu. In mun je anguwarmu gaba ɗaya kowa sai kama hanyar gidansu. In mun je gidanmu gaba ɗaya kowa sai kama ɗakinsa. Kun ga shu'uban, an yi samu yanki yanki. Wani gidansa a kudu da gari yake, wani yana gabar da gari, wani yana arewa da gari, wani yana yamma. Wa qaba'ila, sannan kuma Allah ya sanya mu ƙabilu daban-daban, ga manan iri daban-daban, kowa da yaransa. Saboda haka to wannan babu wani abin da zai nuna mana cewa Wani yanzu misali mu ce to, shi ya ce shi Guɗe ne, ya ce ai ya fi Janyi daraja, ko ya fi Balarabe daraja, ko ya fi Bahaushe daraja, to sai mu tambaye shi ina dalilinka, da me ka dogara? Babu, ra'ayi ne na son zuciya. Saboda haka da mutumin da yake Guɗe da Janyi da Kilba da ainihin wato Bacambe da Angas da Nyamuri da Bayarabe da Bahaushe da Bafulatani da mutumin China da kowa, dukkan mu guda ɗaya ne, ‘'ya'yan Annabi Adam alaihi salam ne. Sannan kuma dukkan mu halittar Allah ne, babu wani da za a ce kashin Allah ba Allah ne ya kama kana shirme, ina za ka kar ka shigo cikin mu. To sai a ce to nemo masa wanda ya halicce shi. Za a iya samu? Babu. Dukkan mu gaba ɗaya halitta ce ta Allah. Allah ya ce lita'arafu, don kusan juna. Ana haɗuwa da zarar ka ji wani ya buɗe baki ka ce to wannan ƙabila kaza ne. Da ka ji wani ya buɗe baki magana ce a wannan yaran mu ɗaya da shi, wataƙila an ɓata kai da kaji sai kawai ka samu gurin tsira. Amma sai Allah ya ce to ku sani da wannan bambancin halittar yaran naku da gurin zaman ku da komai ba fa shine babban abin nema ba. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Abin da yafi kowa girma, wanda yafi kowa girma a cikin ku a wajen Allah shine wanda yafi kowa jin tsoron Allah. To jama'a mu zamanto masu jin tsoron Allah don mu kusanci Allah mu samu ƙarin ɗaukakar daraja duniya da lahira. Jama'a mu nisanci sharrin bokaye da ainihin wato ‘yan duba. Wa'annan mutane su ne bala'in duniya a yanzu, domin suna hana mutane bin Allah, suna haɗa mutane rigima da tashin hankali a tsakaninsu. An zo an ɗebe tunaninka gaba ɗaya an ce maka wane ya sa maka hannu ba za ka ci gaba ba, wane maye ne zai cinye ka, wance matarka mai farin sawu ne ba ta da arziki, ba ta da ƙashin arziki. To idan ba ka da imani ba ka da rabo sai ka ɗauki wani abin sai ka zauna ka ce aikin banza, na aure ki kullum dukiya ta ƙarewa take, ba na cin gaba, ke ba mai ƙashin arziki ba ne. To ina ka samu wannan? Akwai wata aya cikin Alƙur'ani ko a hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka nuna mana cewa mai hattara akwai mata masu wanda suke masu farin sawu wanda suke ba su da ƙashin arziki akwai? To a ina aka samu? An samu daga sharrin bokaye da mu'amala da shaidanu da suke yi. Sannan sai a zo a riƙa baka tsoro a ce maka to maye zai cinye ka, sai ka riƙa farfari kana jin tsoro. Da ka zo a ce to wani fa maye ne, sai ka ga an sa mutane suna tsanarsa a gari. Amma wani abin mamaki, zai wahala ku ga an ce sarkin gari maye ne, zai wahala ku ji an ce limamin gari maye ne, zai wahala ku ji an ce wanda ya fi kowa kuɗi a garin maye ne. Sai an duba wanda talauci ya kai masa yadda kai masa, ba shi da ‘yan uwa, ba shi da kowa, sai a kallafa masa a ce maye ne. To saboda haka kun ga wannan ba magana ce ta gaskiya ba. Yanzu garin Gyel ana iya samun wani a ce an bayan tsoro akwai maye zai cinye shi. To ni sai in gaya muku cewa inda da akwai maye a garin Gyel sai in ce to ya zo na ba shi kaina, ya zo ya cinye ni. Don mai na san ba gaskiya ba ne, babu mayan da zai iya cinye ni. Kuma inda aka cinye ni to ga alaran nan, kun san shi ma ba ƙarami ba ne. Saboda haka babu, ba gaskiya ba ne. Saboda haka rayuwa ga baki ɗayanta tana hannun Allah. Mun sani yau idan da Allah zai karɓi rayuwarmu a garin Gyel ba mu kai ba wayewar gari, wallahi babu hannun maye a cikin mutuwar. Idan kuma muka kai gari ya waye, to babu hannun malam mai gobe da nisa a rayuwarmu. Rayuwa ta Allah ce. Sai ka gana biya mutum tsoro ana ce akwai malam mai gobe da nisa zai maka tub ɗaya ka mutu. Ƙarya ne wallahi. Ko kuma ka jana ce ba faɗa da malami ba, tsakar dare ke tsoro. Kar ka ɗauka fa malamin Allah ne da zai tsaya yana sallah yana karatun Alƙur'ani ko yana wurdi. A ana magana boka. In ka ji ana magana wannan malamin boka ake magana. Dan malamin Allah ba ruwansa ya bi tsakar dare dan ya halakar da kai ko ya cutar da kai. In ma ya bi dare sai dai ta ado, Allah ka shirya da wani, Allah ka shirya da su wani, Allah ka shirya da su wani, Allah ka musu kaza. Wannan ɗabi'a ta malami kenan.
Amma ɗabi'a ta boka, in dare yayin to wace hanya zai biya hallakar da wani, ya haukatar da shi, ya makantar da shi, ya gurgunta shi, ya kashe shi, ya masa kaza kaza, sharrin bokaye kenan. Allah tsare mai kare. Saboda haka jama'a, kar ku yarda da bokaye, ƙarya suke, babu abin da yake suke kawowa na cin nasara. Ko a da da ake magana bokayen, sai ka ji ana cewa boka ce kaji. Sai a ce me magani sai Allah ya yi. Kaga aikin banza kenan. Ina magana boka, shi abinsa kawai cika ji. Aiki dama shi ma ya danka shi ga Allah, dama shi ne mai shi. To saboda haka ƴan uwa musulmi mu sani, mazanmu da matanmu, mu bayin Allah ne, ba mu da shamaki tsakaninmu da Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana alkawarin idan muka kaɗe tashi, muka bautata shi, muka bautata masa, muka roƙe shi, Allah zai amsa mana dukkan abin da muke buƙata. Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Na'am.
أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Na'am.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
To kun ga yadda al'amarin yake, shine Allah ya ce wa idza sa'alaka ibadi. Ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan bayina sun tambaye ka ina nake, ina kusa ne ko ina nesa, za a iya ganawa da ni, mutum ne ko ba mutum ba? Allah Maɗaukakin sarki ya ce to ka gaya musu, fa inni qarib, ni ina kusa da su, ujibu da'awatar da'i, ina amsa addu'ar wanda duk ya roƙe ni. Falyastajibu li, amma sharaɗin a samu amsa addu'ar Ubangiji ko kuma taimakon Ubangiji cikin abin da aka roƙa, a amsa wa Allah umarnin da ya ba da na cewa a bautata masa shi kaɗai, kar a shi da kowa, a yi watsi da bokaye, a yi watsi da ‘yan duba, a yi watsi da dukkan wani mugun mutum da zai fito a kan da zai sace maka imaninka. Sannan kuma Allah ya ce sharaɗi na gaba, wal yu'minu biya, su yi imani da ni, in ji Allah. Kar ka da kai imani da wani sai da Allah shi kaɗai. Idan suka yi haka, la'allahum yarshudu, lallai haƙiƙa Allah zai shirya da su zuwa ga alkhairi. To wanda yake wannan aiki shine Allah shi kaɗai, Allahu samad. Qul huwallahu ahad, sai Allah ya ce Allahu samad, Allah shine abin nufi da buƙata. Ga mu a garin Gela, gaba ɗayanmu, da mu baƙi da muka zo, da mutanen gari da muka samu, mazansu da matansu, masu mulkinsu da talakawarsu, masu dukiyarsu da fakiransu, da mutanen cikin gari da na ƙauye, dukkanmu gaba ɗaya, kowa in ya tashi buƙata Allah zai ce Allahu samad. Saboda haka Allah shi ne mai biya wa kowa bukatarsa, kuma shi ake nufi da neman biyan buƙata ɗin, shi ne kuma yake biya. Saboda haka za ka samu duk yadda za a kai a je a zo, a duka a nemi wani abu da za a nemi bauta a wajensa, to ƙarshen abin sai an koma dai zuwa ga Allah. Saboda haka ba za ka gano haka ba sai wani wanda yake kira wani Allah ya shiga cikin wata damuwa, a wannan lokaci kuma sai ka ji ya dawo yana ce wayyo Allah, wayyo Allah, ko kuma ya faɗa da yaransa yana cewa Allah ɗin. Saboda haka kun ga ya koma zuwa ga Allah. Allah Ubangiji ka ƙara mana taimako. Allah ya ce lam yalid wa lam yulad. Allah shi ba a haife shi ba, kuma lam yalid bai haifa ba, wa lam yulad ba a haife shi ba. Saboda haka Allah ba shi da ɗa, ba shi da iyaye. Yanzu ku duba duk yadda mutum ya kai da matsayinsa, shugaban ƙasa shi ne sama da kowa wajen matsayi a Najeriya, amma kana iya biyewa ta wajen ‘ya'yansa ka samu rangwame ta wasu al'amura, ko ka samu wani tallafi ta wajen ‘ya'yansa dalilin sun je sun samu babansu. Ana iya samu idan iyayensa suna nan da rai, a je a kama ƙafa da su, ko ba ya sanya wani abu zai iya suka gaya masa cewa ka yi kaza. Tunda a matsayinsa mai ɗa'a ne ga iyaye, sai ya yi. To Allah babu wannan tattare da shi. Ballantana a ce za a sa shi ya yi abin da baya so don an kama hanya, an kama kafar waɗanda za su iya tilasta shi. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Allah babu wani wanda ya kama da shi fi zatihi wa fi asma'i wa sifati. Allah babu wani abin da ya kama da shi a cikin sunayensa da siffofinsa. Allah ya bayyana mana haka. Shi yasa kun ga Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana, wato, laisa kamislihi shay'un wa huwas samiul basir. Kuma a cikin wata sura Allah yana bayyana mana ta hanyar tambaya ce, hal ta'lamu lahu samiyya? Shin Allah yana da takwara ne? Allah baya da takwara. Saboda haka jama'a, mu kaɗaita Allah da bauta, mu samu cin nasara rayuwar mu duniya da lahira. To na ce zan yi magana kan abubuwa guda biyu, ina ɗaya ma ban ƙarasa ga mai dakatarwa zo. Amma abin da nake so zan faɗa na biyun shine batun azumi. Gashi muna dab da isa watan Ramadana wadda muke fatan Allah ya kai rayuwarmu. Allah ya sa a yi da mu. Allah kuma ka sa muna daga cikin wanda za a gafarta musu. To muna jan hankalin mutanen Gela da mutanen ƙasar Mubi baki ɗaya, da mutanen Adamawa baki ɗaya, da mutanen Najeriya baki ɗaya, kira a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna da take da helkwata a Jos. Muna haɗa ku da girman Allah, don musulmin Allah, idan aka samu tabbacin an ga wata, kar ka yadda ba ɗauki azumi da kai ba. Wannan sheɗanci ne, kuma al'ada ce, gargajiyanci ne. Babu guran da Allah ya lizumta ko annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya lizumta cewa sai ka ga wata da idonka. Ana wata muguwar fassara, faman shahida minkum shahara, sai a samu wato wani zai ba da shaida ce ai shahida sai ka gani. To babu wani malamin sunna da irin wannan fassara. In an ce shahida sai ka gani, to ya za a yi da makafi? Su an ɗauke masu azumin kenan? Ya za a yi da marasa lafiyar da ba za su iya fitowa waje ba, amma rashin lafiya ba za ta iya hana su azumi ba? Ya za su ga wata? Ka ɗauke musu? Kai? To babu wannan. Saboda haka muna jan hankalinku ku zamanto masu ɗa'a al'umma. Idan aka ce an ga wata ya tabbata gani na haƙiƙa, a ɗauki azumi tare da kai. Idan an ce an gani, a sha ruwa, a sha ruwa tare da kai. Hatsarin yadda yake al'amarin, duk azumin da aka sha, ka sha fa an ɗauka kai baka ɗauki azumin nan ba, to wannan azumin fa hatsari ne a kanka. Saboda haka na farko, za ka biya wannan azumin biya guda ɗaya. Na biyu, za ka yi kafara azumi 60 ko wata 2. Na uku, ko da ka rama wannan azumin, baka da lada daidai da na wanda ya a cikin watan Ramadana, daidai da al'umma. Jama'a, akwai sauƙi? Babu sauƙi. Allah tsare mai kare mu. Saboda haka ku mutane wanda kuke shehunne da kuke lankaya wa mutane wa kar ku yadda sai kun gani, ko ƴan ra'ayin riƙau sai kun gani ku ce a'a sai wanan ku ya gani ya gaya muku, wallahi ku tuba, wannan bala'i ne, wannan musiba ne. Saboda haka ba a tsara ɗaukan azumi da cewa sai ka gani da idonka ba. Sannan kuma muna jan hankalin al'ummar musulmi, idan aka ce ana tunanin yau za a ga wata, kar ka yarda da mummunar niyya irin ta al'ada. Sai mutum zai ce, to, da Allah ne zan kwanta na yi niyya, in an tashi an ga wata shikenan, ni ma na tashi da azumi. In ba a gani ba shikenan. To in ka tashi an ga watan, wannan niyyar taka ba ta da amfani. An-niyyatu qabla ru'yati shahr batilatun. Niyya kafin a ga wata, a ce an yi niyyar ganin wata, an yi niyyar azumi, to wannan ɓataccen abu ne. Kuma akwai abin da ya kamata a ce mun lura da shi. Ranka daɗe mai girma hakimi, ku ne iyayen ƙasa, shugabannin al'umma, malamai su ƙara ba da gudunmawa. Wani abin da ya kamata a riƙa mai da hankali shine, yau idan aka ce an ga wata da magariba, kowa ya ga wata, jawabi ya gabata, to lallai a shirya liman ya yi mutane sallah ashiyan. Ba wai sai gobe ba. Idan kuma an ce yau an ga wata, wata ya kama na sallah, to babu ashiyan a yau. Dama ana yi ne a watan Ramadana. To yana da kyau, ranka daɗe, ku ƙara baiwa malamai dama su ci gaba da karantarwa, Kuma ku sa ƙarfin mulki wajen tabbatar da irin wannan al'amarin ta hanyar da ta dace. Muna roƙon Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara taimako, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Mai girma hakimi, muna maka addu'a Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya ƙara maka taimako, ya tsare maka gidanka da iyalanka. Muna ƙara addu'a mai martaba Sarkin Mubi, Allah ya ƙara masa imani da albarka, Allah ya ƙara masa taimako, ya ƙara masa kariya. Dukkan sarakunanmu na ƙwarai, manya da ƙanana, muna roƙon Allah ya ƙara musu albarka, Allah ya ƙara musu taimako. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ya ƙara mana zaman lafiya a cikinta. Wannan yanki namu na arewacin Najeriya, Allah ka ƙara mana zaman lafiya a ciki. Muna roƙon ka Allah, shugaban ƙasarmu na Najeriya, Allah ka taimake shi, ka ba shi kariya. Mai girma gwamnanmu na jihar Adamawa, muna roƙon ka ya Allah, ka taimake shi, ka ba shi gudunmawa ta cin nasara a cikin duk abin da aka sanya a gaba na alkhairi. Allah ka raba shi da aikin da na sani. Allah ka ƙarfafe shi akan wani aiki da duk aka sanya a gaba na alkhairi. Allah ka rufa mana asiri. Masu dukiyoyi mu bayan Allah na ƙwarai, ma'aikata iri daban-daban na ƙwarai, muna roƙonka ya Allah ka ƙara ma kowa albarka. Muna roƙonka ya Allah, matasanmu na wannan gari na Gela, Allah ka shirye mana da su, Allah ka shirye mana da su, Allah ka shirye mana da su, Allah ka ɗora su akan daidai. Ya Allah, matasanmu na garuruwanmu da anguwanninmu da gidajenmu da ainihin duk gurin da muke mu'amala, matasan da suke wannan waje, muna roƙonka ya Allah ka shirye mana da su, Allah ka ƙara musu albarka. Wannan ƙungiya tana da buƙatu, ya Allah ka sani, Allah ka taimake mu. Cikin buƙatun nan akwai gina masallatai, akwai gina makarantu, akwai gina gidajen malamai, akwai gina gidajen baƙi, akwai gidajen marayu da makamantan irin wannan, da kuma asibiti. Muna roƙonka ya Allah ka taimaka mana, ka ba mu nasara wajen mallakar irin waɗannan abubuwa. Sannan muna roƙonka ya Allah ka ƙara mana taimako da gudunmawa da samun kyawawan motoci wajen tafiya wajen wa'azi ba tare da mun samu matsala ba. Kuma a duk lokacin da muka shirya za mu je wa'azi, Allah ka hore mana abin da za mu sha mai a motocinmu, mu je wa'azi mu dawo lafiya. Allah ka karɓa mana. Ya Allah, muna roƙonka abin da duk muka faɗa a wannan gari tun daga mai wa'azi na farko har zuwa yanzu da nake kai ɗin nan, duk abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa. Abin da muka yi kuskure Allah ka yafe mana, Allah ka rufa mana asiri. Mutanen gida, muna sallama da ku sai kuma ranar da Allah ya sake haɗa mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya amsa mana. Duk abin da aka ji wanda ko da zuciya bata so ba, to ba mu faɗe don ɓata ma wani rai ba, mu faɗa da dan ai gyara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi kuma na ƙarshe daga jagoran tafiya, a shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa, Sheikh Musa Abdullahi, wanda ya gabatar. Muna addu'a Allah ya saka da alkhairi. Kuma nan ne muka zo ƙarshen wannan wa'azi kamar yadda malam ya faɗa, da dukkan addu'o'i da aka gabatar tun daga farko har izuwa yanzu da wanda malam ya yi, muna addu'a da fatan Allah ya amsa mana gaba ɗaya. Wayanda suka ba da gudunmawa don ganin an yi wannan wa'azi lafiya cikin nasara da dukiyoyinsu, da abinci, da abin sha, da masauki, da abin shimfiɗa, da abin zama, da komai da komai. To muna addu'a Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Kuma ba za mu manta ba, wato shi mai martaba Lamidon Mubi, wanda yake ba da goyon baya da tasa gudunmawa gwargwadon hali don ci gaban addinin Musulunci a wannan ƙasa baki ɗaya. Allah ya saka masa da alkhairi. Da shi mai girma hakimin wannan gari na Gela, wanda alal haƙiƙa ya cancanci masa addu'a ta alkhairi. Muna addu'a Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara wannan ƙasa zaman lafiya, Allah ya ƙara bunƙasa wannan gari da ci gaba da arziki mai albarka. Kuma addu'o'in da aka gabatar, wannan wa'azi Allah ya sanya shi ya yi tasiri a cikin zukatanmu. Yanda Allah ya fahimtar da mu wannan wa'azi, Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi. Wayanda aka zo daga wurare daban-daban, Allah ya mai da kowa gida lafiya. Allah, muna roƙonka magabatanmu, manyan malumanmu, shugabanni da iyayenmu Uwaye da ubanni wanda Allah ya karɓi rayuwarsu cikin imani, yayu da ƙannai maza da mata, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Marasa lafiya mu Allah ya warkar da su, Allah ya ba su lafiya. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Fitintunu da suke tashi wurare daban-daban, garkuwa da mutane da ake yi, da kone-konen dukiyoyi da kasuwanni da gidaje, da kwashe dabbobi da abinci da makamantansu, Allah ya yaye mana wannan musiba. Allah ya kawar mana da wannan bala'i, Allah ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya, da dukkan duniya ta musulunci Allah ya zaunar da mu lafiya. Masu nufin wannan ƙasa ta wargaje, Allah ya tona asirinsu duk inda suke, Allah ya tona asirinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana imani, ya tsare mana imaninmu. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika muna masu imani. Allah ka sa aljanna ta zama makoma a gare mu, Allah ka tsare mu daga azaban wuta. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.